Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ya ƴan uwa, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo da salati zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ba shakka mu sani ɗan adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, ya kawo mu gidan duniya ne domin ya jarabta mu. Ba shakka rayuwar duniya cike take da jarabawa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa na jarabci waɗanda suka zo kafin ku, kuma sai na jarabce ku. Shi ibtila'i yana zuwa ne saboda abubuwa guda biyu ko ɗayan abubuwa guda biyu. Imma dai Allah ya jarabce ka saboda laifin da kake, sai a sako maka wata musifa, sai ka gane ka koma ga Allah sai ya gafarta maka. Ko kuma Allah ya jarabce ka haka kawai ba don ka yi wani laifi ba, sai don a ɗaga darajarka. Wannan shine hanyoyi da Allah subhanahu wataala ko dalilai da yasa Allah subhanahu wataala yake ainihin jarabtar mutane, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce da sannu zan jarabce ku, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, na daga tsoro, shine halin da muke ciki a yau. Ba ka da amnu, za ka tafi can kana jin tsoro, za ka tashi kana jin kaza. Mutum ya wayi gari bai da tabbacin cewa zai kai yamma, za a iya harbe shi, za a iya bindige shi, za a iya kaza da sauransu. Kun ga wannan hali na tsoro ya shiga tsakaninmu. A jihohin da ba a kashe-kashe kuma akwai barazanar rashin amnu na tsakanin kai da mutum. Ba wanda za ka iya ba riƙon jakarka in dai ka san akwai 1000 a ciki, da yiwuwar zai iya sama da faɗi da ita. Ba za ka iya sakewa da wani ku zauna ku sake ba, ba za ka iya kaza ba da sauransu. Hatta abin hawa za ka hau a daidaita sahu daga nan zuwa can, amma Allah Allah kake yi kada a ɗauke maka wayarka, kada a yi kaza da sauransu. Kun ga wannan shine kau tsoro da aka jefa a tsakanin minal khawfi wal ju'i, sai yunwa. Za mu gani ga abinci ya yi tsada, shinkafa 1000 kaza, dubu kaza kaza, waye. Ba kowa yake iya samun ya ci abinci sau uku a wuni ba. Sannan mai ci sau ukun baya ƙoshi, yana ci ne ya ɗan rage mata ƙarfi, ya yi haƙuri zuwa wani lokaci ya samu ya ƙara rage mata ƙarfi da sauransu. Kun ga shi ma wannan abu ne wanda na ishi ma'ahu waqi'iyyan. Wala min al-ju'i wal khawfi wa naqasin min al-amwal, da ƙarancin kuɗi. Za ku ga alhamdulillah yanzu masu kuɗin babu albarka, talaka dama kuɗin ba yawa, kowa yana ɗiɗiɗi yana Rarara, ko yaya ka ajiye. Dama shi ƙarancin kuɗi ɗayan biyu ne, ko dai Allah ya ɗauke kuɗin ko kuma ya zare albarkar kuɗin, ya zama wannan gashi ba kuɗin, wannan kuma ga kuɗin amma babu albarka. Shi kuma rashin albarka na kuɗi abubuwa guda biyu yake jawowa. Abu na farko shine ga tarin kuɗin amma ba za ka iya amfani da su ka ji daɗin su, ballantana wani ka ya ji daɗin su ba. Abu na biyu, ga tarin kuɗin amma ko yaya ka ɗebi kuɗin kai kaza, sai ga gaba ɗaya kamar sun ƙare, kamar babu su, kamar kaza da sauransu. Ina fata an gane. Wa naqasin min al-amwali wal anfus, da rayuka. Mun gani a shekara ɗaya wanda da za ka daɗe baka ji an ɗauki bindiga an harbi wani ko an yi kaza ba, amma yanzu a shekara ko wata Allah kaɗai ya san irin mutanen da ake kashewa, Allah kaɗai ya san irin rayukan da suke tafiya. Kai har wanda yake kisa bai san me yasa ya kashe wanda yake kashewa ba. Kai baka san me yasa ya kashe ka ba, shi ma bai san me yasa ya kashe ka ba, haka haka da sauransu. Allah wasamarat, sai 'ya'yan itatuwa, kamar yadda muke gani amfanin bana muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mana albarka, amma akwai barazana a cikin wannan amfanin. Da haka lalle shi ma wannan jarabtawa ne. Me Ubangiji subhanahu wataala yake so mu yi haƙuri, mu koma ga Allah subhanahu wataala, sai Ubangiji ya kawo mana mafita. Kada ka sanya ya zama wannan hanya ce da za ka sanya ɗan ba a cikin zuciyarka na gallaza al'umma. Kana ganin yanzu shinkafa ba ta yi ba, dawa ba ta yi ba, kaza bai yi ba, saboda haka yanzu mu za mu siye, mu je mu zuba a sito, mu cire ƙofar, mu sa bulo, mu gini. Maganar fito da shi sai baba ta gani, sai mutane sun sha wahala. Ramadana ya zo ba abin buɗe baki ba kaza, sai mu fito sai mu ninninka musu kuɗi, mi ta kaza, mi ta kaza. To ba shakka in muka yi haka, to lalle Ubangiji subhanahu wataala zai kama mu, dan Allah ya ce duk wanda baya jin kan mutane to babu ni ma ba zan ji kansa ba.
Wanda baya jin kan na ƙasa da shi, baya girmama na sama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah subhanahu wataala ba ni ba shi. Afwan, annabi ya ce babu ni ba shi. Saboda haka kenan wajibi ne lalle mu ji cewa wannan jarabtawa ce da Allah subhanahu wataala ya mana, mu yi haƙuri mu ci wannan jarabawar da Allah subhanahu wataala ya mana, sai mu koma ga Allah. Abin da yake taimakawa wajen yayewar ibtila'i, in kai riko da abubuwa guda biyu da a samu sauƙi. Abu na farko, istighfari, ya zama muna yawan tuba ga Allah subhanahu wataala, alal aƙalli sau 70 a rana ko sau 100 a rana. Kowa yana ƙoƙari, da wanda ya laifin da wanda bai laifin ba, gaba ɗaya haɗuwa ake ana istighfari. Abu na biyu, nasiha. Duk wanda kaga zai faɗi magana wacce za ta ja masa fushin Allah, kai masa nasiha. Wanda kaga zai yi wani abu ko ya ɓoye kaza don ya cutar da mutane, ka masa nasiha. Haka wannan shi ma yana taimakawa wajen samun sauƙin ibtila'i. Sai neman lada a gurin Allah. Ka ji cewa wannan abin daga Allah ne, yaya za a yi ka nemi lada a gurin Allah subhanahu wata'ala ya baka ladan wannan jarabawar taka? Sai kuma ka koma ga Allah subhanahu wataala. Wa anibu ila rabbikum, haka Allah ya ce, gaba ɗaya ku koma zuwa ga Allah, ku miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa bashir sabiri alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Madalla da masu haƙuri, su ne as-sabirun, ma'ana masu haƙuri akan ibtila'i, akan ƙaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne waɗanda idan musifa ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A halin musifa sai mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ilaika ahtasibu ajru musibati, Allah, a gurinka nake neman ladan wannan musifa tawa, kamar yadda Ummu Salama ta yi a lokacin da mijinta ya rasu. Da ta yi karanta wannan addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya canja mata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe kenan duk wanda ya nemi lada, yayi wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya nemi lada a gurin Allah subhanahu wataala, to ba shakka Ubangiji zai masa sakamako mafi, zai mayan masa da abin da ya yi asara insha Allah, mutukar yayi dan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan damuna tamu ta zama damuna ce mai alkhairi, mai albarka, ya kuma yalwata mana a gidajenmu. Wanda suke halin kaka na kayi, muna roƙon Allah ka kawo musu mafita. Allah ka kawo mana yalwa, ka kawo mana abinci mawadaci, ka kuma sanya albarka a ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.